Mun haɗa wannan masallaci namu mai albarka don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda a jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 151 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ali Imran. Fadin Allah ta'ala: sanulqi fi qulubil ladina kafaru ar-ru'ba bima ashraku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa ma'wahum an-nar wa bi'sa mathwa adh-dhalimin. Yau cikin falalan Allah da rahmarsa za mu tashi farkon faɗin Allah ta'ala: wa laqad sadaqakumullahu wa'dahu istahsunahum bi'idni hatta idha fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun. Fatan mu Allah ta'ala ya sa mu karanta daidai, mu fassara daidai, ya mana gamdakatar wajen aiki da daidai. Sai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونه بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون، منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة، ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم، والله ذو فضل على المؤمنين.
Na'am, Alwahidi ya kawo a cikin littafin sa na Asbabun Nuzul, amma mursala, cewa Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi yake cewa yayin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka dawo Madina bayan yaƙin Uhud, a daidai wannan lokaci sai ya zanto cewa sashen su yana gaya wa sashi: min aina asabana hada? Ta yaya wannan abin ya same mu? Wa qad wa'adna Allahu an-nasra, alhali Allah yayi mana alƙawari na taimako. To wannan shine Allah ya saukar da wannan aya, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce: wa laqad sadaqakumullahu wa'da. Wallahi haqiqa Allah tabaraka wa ta'ala ya gaskata muku alƙawarinsa. Wani alƙawari ne? Shine Allah madaukin sarki yayi alƙawarin zai taimaki mu'mini. Inna lanansuru rusulana wal ladina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Kuma ya ce wa inna jundana lahumul ghalibun. To wallahi haƙiƙa Allah ya cika muku alƙawarinsa. Ittahussunahum bi idni, yayin da Allah suka ce shine kisa na ƙare dangi, mana kisan da zai karya makiya. Yace to Allah ya cika muku wannan alƙawarin yayin da kuka yi musu wannan kisa. Abdullahi dan Abbas yake cewa wa'adahumullahu an-nasra, Allah ya yi musu alƙawarin za su yi nasara. Allah ya musu alƙawarin za su yi nasara, kuma a matakin farko su ne suka yi nasara, su mu'mini a yaƙin Uhud. Domin mun kalli hadisin Bara, Al-Bara ibn Azib yake cewa laqina al-mushrikina yawma idin wa ajlasa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam jayshan min ar-ruma wa amara alaihim Abdullah ibn Jubayr. Bayan da aka zo yaƙin Uhud, manzo Allah ya waro ɗansu mutane 50 ya ɗora su akan dutse. Yace ko mun yi nasara ko an yi nasara akan mu, kada ku sako. Wannan shine umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ka'idar yaki in kuna so ku yi nasara sai kun yi manzon Allah da. Shi yasa Allah ya ce wa atiullaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Manzon Allah ya ce in mun yi nasara kada ku sako, in su ne suka yi nasara akan mu shi ma kada ku sako. To ana nan aka fara yaki, sai mu'mine suka yi nasara akan kafirai. Matan da suka je da su yaƙi ma suka ringa gudu suna hawa dutse don su tsira. To ana cikin wannan kawai sai kuma mutane suka ga ai ana ɗiban ganima. Kawai sai suka fara alganimata alganimata, ga ganima can, ga ganima can, mu je mu kwasa. Abdullahi ibn Jubair ya ce musu mun yi alƙawari da manzon Allah sallama ya mana umarni in an yi nasara kar mu sauka, in musulmi sun yi nasara kada mu sauka, in ma mu ne muka yi nasara, In musulmi ne suka yi nasara kan mu sauka, in ma akan mu aka yi nasara kan mu sauka. Muna gane? Amma waɗannan mutanen, wannan sahabban da suke so sako, sai suka ƙi yadda. Kawai sai suka sako. To suna sakowa fa daga nan kuma saboda wannan sabawar da suka yi, kawai sai yaƙin ya juye. Yaƙin yana juyewa sai da aka kashe mutane 70 muminai. A nan ne Abu Sufyan yayi wata magana, saboda iya tunaninsa shine an kashe manzon Allah sallallahu alaihi, an kashe Abubakar, an kashe Umar. Abu Sufyan kafin ya musulunta ya daga murya ya ce afil qaumi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam? Wai a cikin mutanen da muka gauza da ku akwai Annabi Muhammad yana nan a raye? Manzo Allah ya ce kada ku ansa masa, ku yi shiru. Ya kare cewa afil qaumi Ibnu Abi Quhafa? Waye Ibnu Abi Quhafa? Ina sayyidina Abubakar. A cikin mutanen da muka gwabza yaƙi da su, a cikin yanzu akwai sayyidina Abubakar? Manzo Allah ya ce la tujibu, kawai ku amsa masa. To daga nan kuma sai ya ce afil qaumi ibnu al-Khattab? A cikin mutanen nan akwai Umar dan Khattab yayi saura? To da ya ji an ce ba a bashi ansa ba, sai ya ce inna haula'i qutilu falau kanu ahya'an la ajabu. Yace waɗannan mutane guda uku da an kashe su, da suna raye da ne magana da yan sun ce wani abu. To a nan ne Umar ya kasa daurewa. Falam yamlik Umar nafsahu faqala la, Umar ya kasa daurewa sai ya ce kadhabta ya adu Allah, afqa Allah laka ma yahzunuk. Yace ƙarya kake makiyin Allah, Allah ya wanzar ma da abin da zai ringa bata ma rai na cikin bakin ciki. Shine Abu Sufyan ya ce ul Hubal, mana gunkin Hubal ya ɗaukaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan ne tunda an taba Allah an yi shirka, sai ya ce ba zai daure ba, ya ce ku bashi ansa. Sahabbai suka ce me za mu ce ya ma'aikin Allah? Yace ku ce Allahu a'la wa ajal. Allah shine yafi ɗaukaka kuma Allah shine yafi girma. Abu Sufyan sai ya ce lana al-Uzza wala Uzza lakum. Mu muna da gunkin Uzza, ku kuma ba ku da wani Uzza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ansa masa. Sai ka ce da me za mu amsa masa? Yace ku ce Allahu maulana wala maula lakum. Allah shine majibincin mu, ku ba ku da majibinci. Daga nan sai Abu Sufyan ya ce yawmun bi yawmin, yawmun bi yawmi Badr wal harbu sijal. Yau mun yi nasara akan ku kamar yadda kuka yi nasara da mu a yaƙin Badar. Da haka ai shi dama yaki juyi juyi ne, wata ran ku yi nasara, wata ran mai nasara. Sai ce wa satajiduna muflatan lam amur biha wa lam tasu'uni. Yace za ku ga waɗansu daga cikin su an musu mufla. Kusan mai mufla shine bayan an kashe mutum a sassa da jikinsa, al'aurarsa daban, hannunsa daban, kafarsa, a cire wani sassa na jikinsa, wanda sai da suka yi wa sai na Hamza haka. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yadda suka sai ya yi wato sai ya kashe mutum 70 a cikin su. Shine Allah ya saukar da aya cewa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqiftum bi wa la in sabartum lahu huwa khairul lis-sabirin wasbir wa ma sabruka illa billah wa la tahzan alaihim wa la taku fi dayqin mimma yamkurun inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Allah ya ce in za ku rama, ku rama da gurgurdan abin da aka yi, amma da za ku yi haƙuri hakan yafi ga masu haƙuri. Ku yi haƙuri, ka yi haƙuri ya ma'aikin Allah, wa ma sabruka illa billah. Ba dan kowa za ka yi haƙuri ba sai dan Allah. Kada ka yi baƙin ciki abin da suka yi ma, kada ka tsanci kanka a cikin kunci, saboda Allah yana akan makircin da suke ma, saboda Allah yana tare da waɗanda suke jin tsoron Allah suna kyautata. Muna gane? In mun kalli hadisin Aisha, wanda hadisin Aisha yana cikin Bukhari, Aisha take cewa ranar yaƙin Uhudu wato mushrikai sun samu nasara akan muminai daga baya. To wannan da suka samu wato nasara akan musulmai, to wannan sai ƙara musu cewa su wato suna jin sun yi kure, shaidan ma ya ringa ziga su har suna da awar cewa sun kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Zubair ibn al-Awwam yake cewa ya ga lokacin da waɗannan mutanen suka sakko, muna ganewa, Suna so su zo su ɗebi ganima, amma abin kuma sai juya zuwa kansu. Har ma suka to suna kuri suna inna Muhammadan qad qutil, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an kashe shi, wanda wannan ba gaskiya ba ne. Na daga cikin abin da zai burge ku shine Anas ibn Ma'a ibn wa hadisin Anas ibn Malik, hadisin Bukhari, hadisin Anas ibn Nadar. Shi wannan sahabi ammi ne ga Anas ɗan Malik. Da aka je yaƙin Badar, to ba shi aka je. Amma sai ringa cewa, ya Ubangiji, ka kai ni yaƙin Uhud dan ka ga abin da zan aikata. Da haka lokacin da mutanen nan suka sauko suka saba umarnin manzo Allah sallama, sai ya ce, ya Ubangiji, ina neman, ina mai ba da uzuri daga abin da waɗannan suka aikata, yana nufin musulmi. Sannan ina barrantar da kaina ga abin da mushrikai suka aikata, shine ne yakan musulmi. Kawai sai ya ɗauki takobinsa. Ya to takobin zai shiga cikin arna, to sai ga Sa'ad ibn Mu'az. Sai ce masa, ina za ka je? Sai ce, ina jin ƙanshin aljanna a bayan dutsen can. Da haka da ya tafi dinga yaƙi, ya dinga yaƙi, sai da aka kashe shi. Sai da aka mai suka da sara da yanka sama da 80. Suka da yanka da sara sai da aka mai sama da 80. Kai dai ƙarshe ma kasa gane shi aka yi, sai ɗan uwarta ce ta gane shi da an yatsarsa. Ita ta iya gane shi. To wannan yaƙin, wannan abin da ya faru shine Allah ta'ala ya ce, walaqad sadaqakumullahu wa'dahu istahsunahum bi idni hatta idza fashiltum, har sai da kuka watse kuka yi rauni. Me watse kuka da rauninku? Shine an ce kar ku sauko ta san da kan dutse, ko an yi nasara ko ba a yi ba, kuka sauko, wannan shine ja muku rauni, shine hatta idza fashiltum wa tanaza'tum fil amri, kuma kuka yi ja'i ja a cikin al'amari, a cikin umarnin da manzo Allah ya muku. Manzo Allah ya ce kar ku sako, amma kun ga shugaban ku cewa za ku sako ku ɗebi ganima, ya ce a'a, manzon Allah ya hana. Wannan ba jayayya bace, shine wa tanaza'tum fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun. Sannan kuka saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi bayan an nuna muku abin da kuke so, shine nasara. Allah mun gane? Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce minkum man yuridu dunya, a cikin ku akwai wanda ba abin da suke nufi sai duniya. To su ai wannan wa humul ladina ragibu fil magnami hina ra'aw al hazima, su ne waɗanda suka fito ɗiban ganima yayin da suka ga musulmai sun yi nasara. Shine minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al akhirah, a cikin kuma akwai wanda lahira suke nufi. Sune wanda ba sako ba suka tsaya. Wanda an ce a daidai wannan ranar wanda ya tsaya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutane 12. Mutane 12 ne suka tsaya tare da shi. Su kuma mushrikai sun kai wajen su 3000. Na lamun gane? Amma Allah ya ce walaqad afa ankum. Wallahi Allah a haƙiƙa Allah Tabaraka wa ta'ala yayi muku afwa. Mana Allah Tabaraka wa ta'ala yayi muku afwa. Shine walaqad afa ankum. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallahu dhu fadlin azim. Allah Tabaraka wa ta'ala ma'abuci falala ne mai girma, ma wallahu dhu fadlin 'alal mu'minin. Allah ta'ala ma'abuci falala ne 'alal mu'minina ga mu'mini. Al-Imam Ibn Kathir yake cewa wannan ayar ta gaskata abin da manzon Allah, abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin littafinsa. Dan ya ce wa qad yustadallu bi hadhihi al-aya, wato malamai suna kafa hujja da wannan ayar ala ahdil qawlayn almutaqaddimain fi qawlihi ta'ala, akan maganganu guda biyu a wajen faɗin Allah ta'ala cikin suratu Ali Imran, id taqulu lil mu'minina alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi thalathati alafin min al mala'ikati munzalin bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hada yumdidkum rabbukum bi khamsati alafin min al mala'ikati musawwimin. Yace to wannan ya faru ne ranar yaƙin Uhud, domin a lokacin wanda suka zo yaƙin Uhud su 3000 ne. Muna gane ha? Malam ya ce anna dhalika kana yawma Uhud li'anna aduwwahum kana thalathata alafin Muqatil Wannan ya faru ne ranar Uhud. An musu bishara da mutane za a taimake su da mala'iku 3,000, za kuma a taimake su da 5,000. Wannan a ranar yaƙin Uhud ne. Dan haka lokacin da mushrikai suka fuskanci musulmai, kana dhafar wan nasru awwalan nahari lil islam, sai nasarar ta zama a farkon yaƙin ta musulmai ce. Muna gane? Amma falamma hasala ma hasala min isyanir ruma wa fashl ba'd al muqatila ta'akhkhara al wa'd alladhi kana mashrutan bis thabat wa ta'a. To da kuma suka je suka saba, suka sako da kan dutse, shikenan sai aka jinkirta taimakon nasu har sai lokacin da suka tabbata sannan da suka samu nasara. Amma Allah ya cika wannan alƙawarin, kuma Allah ta'ala ya taimake su. To haka kenan ko da yaushe taimakon Allah yana tare da mu. Shi sa Allah madaukin sarki ce walaqad sadaqakumullahu wa'da, wallahi haƙiƙa Allah ya cika muku alƙawarin sa, id tahsunahum bi idni, a yayin da kuka karkashe su da izinin Allah. Hatta idza fashiltum, har sai da kuka watse kuka yi rauni, wa tanaza'tum fil amri, kuka yi ja'in ja a cikin al'amarin, wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, kuka saba umarnin manzon Allah bayan an nuna muku abin da kuke so, shine nasarar mu'mini. Amma Allah ce minkum man yuridu dunya, a cikin ku akwai wanda duniya suke nufi, shi yasa suka mai suka buga ganima, suka saba umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa minkum man yuridu al-akhirah, a cikin kuma akwai wanda lahira suke nufi. To kuna yin wannan, thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum, sai Allah ya karkatar da su daga zuwa ga gare ku. Me yasa Allah ya ka liyaftaliyakum? Dan Allah ya jarrabe ku. Mana ya juya al'amarin, da ku ne ko tisa su a gaba, su ma suka ci su, dan Allah madaukin sarki ya jarrabe ku yi muku wannan. Mana Allah ya juyo yaƙin akan ku dan ya jarrabe ku. Me yasa? Saboda kun saba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ko sharadin cin nasara a yaki shine sai an yi wa manzon Allah da'a. Wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Allah ce wa ati'u Allah wa rasulahu, ku yi Allah da'a, ku manzon Allah da'a wajen yaki. Wala tanaza'u, kar ku ja'in ja. Kaga su kuma wannan aka ce musu tanaza'atun fil amr, kaga sun yi ja'in ja. Saboda in kun yi wannan ja'ijan, fatafshalu, za ku rauni, ku watse, wato ƙarfin ku ya rabu, wa tadhhabu rihukum, kurjinin ku ya tafi. Sai Allah ya ce wasbiru, ma'ana ku yi haƙuri, kar ku saba umarnin Allah da umarnin manzon Allah. Amma wa'annan su sun saba, wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbu. To wannan dalilin ne yasa bayan Allah ya ce minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah, sai ya ce thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum. Sai Allah ya karkatar da su daga gare ku, ya ba su nasara. Maimakon da kuna nasara, sai aka ba su nasara, sai ka ci gaba da nasara. Me yasa Allah ya wannan? Dan Allah ya jarrabe ku, domin kun saba wa manzon Allah subhanahu wa sallallahu alaihi wasallam. Da haka za ga duk lokacin da ga mutum a cikin bala'i, ɗaya daga cikin abu biyu ne: ko dai iftila'i ko jaza'i. Iftila'i, in kana cikin bayin da Allah yake so, Allah na iya jarrabar ka da wani abu mara kyau dan ya yaye maka damuwa take, dan ya yaye ma waɗansu zunubai naka, kuma dan ya daga darajarka. Shine ka'idar idza ahabba Allahu qauman iftalahum. In Allah yana son mutum sai ya jarrabe shi. Mun gane? Akwai jaza'i kuma, abu kaza kai sai abu kaza biyo baya. Kamar wanda suka je yaƙi Uhud, an ce kada su yadda su sako da kan dutsen nan, ko musulmi sun yi nasara ko ba su ba. Suna ganin an yi nasara ko sai suka sako. Kaga manzala ne ba su umarni. Shugaban da aka sa musu akan wannan dutsen, Abdullahi ibn Jubair, sai da ya ga musu manzan Allah sallallahu alaihi ya hana mu mu sauka. Amma da haka suna ganin za a ɗebi ganima babu su, shine sai suka tawo. To wannan dalilin saba annabi sallama, sai Allah ya juyar da nasarar tasu ta koma ta kafiran. Kafiran suka yi musu kaca-kaca har sai da suka kashe mutane 70. Shine thumma sarafakum annahum liyaftaliyakum. Amma tare da wannan, walaqad afa ankum, Allah ya muku afwa. Inda ya jarabe ku kuma ya muku afwa. Wallahu tufalli al mu'minin. Sai ce Allah Tabaraka wa ta'ala ma abuci falala ne ala almu'minina, akan mu'minai. Allah ta'ala ya samu mu shiga cikin falala. Sai Allah ta'ala ya ce
إذ تسعدون ولا تلون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم.
فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم، والله خبير بما تعملون.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ce id tus'iduna wala talwun. Is tus'iduna wala talwuna ala ahad. Malaman tafsiri suka ce wannan id tus'iduna yana da alaka da walaqad afa ankum. In ya zama yana da alaka da shi, abin da ayar take nufi shine istus'iduna wala talwuna ala ahadin. Ma'ana walaqad afa ankum, Allah yayi muku afwa. Id tus'iduna wala talwuna ala ahadin, a lokacin da kuke gudu ba kwa yin waige ma ku ga wani daga cikin ku. Ma'ana wato nasarar ta koma cikin kafirai, mu'mini suka gudu a wannan ranar. Muna gane ha? Wasu daga cikin malaman tafsiri kuma suka ce a'a, ita wannan tana da alaka da thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum. Sannan Allah madaukin sarki ya juyar da ku daga gare su dan Allah ya jarrabe ku. Ma'ana nasarar ta koma ta su a yayin da kuke gudu ko waiwaye ba ku yi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, shine is tus'iduna wa la taluna ala ahadin, ay wa antum la taluna ala ahadin min ad-dash wa ru'b, saboda tsoro da razani da firgici ko waiwaye ba ku yi ku goni ba ku yi ko kuna gudun kirani. Dan mun gane sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce rasul ya'u fi khuraku, amma shi ba karanta. Bayan sun sako nasara ta koma gurin wa? Ta koma gurin Allah arna shine suke gudu saboda razani, irin gudun nan da kowa ke ba sa. Ka san wani suna kana gudu gudun wato bai zama na tsanani ba, za ka ringa juyawa ga abin da ya biyo ka din ya biyo ka. A masu wannan ko juyawa ba sa yi. Amma mazala yana can baya tare da kafirai yana kiransu, yana cewa ku dawo, ku dawo. A daidai wannan lokacin, kamar yadda yake Musnad Muhammad cewa ba wanda ya saura a wurin manzo sallallahu alaihi wasallam, wato Allah irin sara da su ce da hannun su da yare, amma duk da haka sai ce yana kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baya barin wani abu ya taba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda yake a cikin Bukhari. Shi sa Abu Uthman An-Nahdi yake cewa lam yafqa ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi ba'd tilka al-ayyam allati qatala fihinna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam illa Talha ibn Abdullah wa Sa'd, cewa ba wanda ya zauna yana gari manzon Allah yana kashi daga Talha sai Sa'd. Shi Sa'd ibn Abi Waqqas yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙo min, ya suna abin da ake sa kibiya a ciki, a wanda ake sawa a kafin a ku biya na wuka ke. To wannan koma dai menene inda dai ake sa kibiya. To sai ce manzala sai mika mai kibiyarsa, yana ce mai ilmi fidaka abi wa ummi. Manzala ya ce ka jefa, ka harbe su. An saka Allah yake tare da manzala sallama, sa da yake tare da manzala sallama. To a lokacin kuma dan su mala'iku sun zo suna kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da mala'ika ne shine mala'ika Jibril da mala'ika Mika'il. Domin Sa'ad ibn Abi Waqqas yake cewa ra'aytu yawma Uhud an yaminin nabi an yasari rajulai alayhi thiyabun yuqalu ashad ya da idona wasu ba wannan ga mala'iku ne. Allah mun gane shi sallah hadisin Abu Hurairah, shi ma hadisin Bukhari, manzo Allah sai sama ke cewa isha ghadabullahi ala qaumin fa'alu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa hina idan yushiru ila qadiyati wa ishtadda ghadabullahi ala rajulin yatluhu sarma. Domin addini ne da ke kwato mutane haƙƙi. Da Allah mun gane addini ne da ke kwato mutane haƙƙi. Shi sa ko da yaushe za ka ga ana ƙoƙari wajen a wayar da kan mutane, a fahimtar da su. Domin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je yaki, an fasa kansa, an cire mai haƙora.
Wa kake da shi? Duniya ta taɓa ganin ka? To amma za ga mutane ba ku su. Shi yasa dole ne zanto cewa malamai su zama suna da izza, su zama suna jagorantar mutane zuwa daidai, su zama ba su kwaɗayi. Yanda za ka turo min wani bidiyo, wani gwamna da cikin gwamnonin a da cikin gwamnonin na wasu ne ke yanda za ka kwaci buhu da shinkafa sai ka tona mai asiri. Wannan daidai ne? Kuma kai a matsayin ka na limami ka je ka bi layi ma layi ba aka musu kamar in dole ana ba su kuɗi. Wancan mutum malanta ne. Shi gwamnati bai san darajar addini ba, bai san darajar malamai ba. Ba duk ne da mutunci. Shi sa daga cikin magabata ke cewa naman malamai guba ne. Duk wanda ya ci to iya daga cikin sunnar Allah, shi kuma Allah ya tozarta shi. Amma sai ga gwamna ya zo wai 50,000 fa, saboda cikin siyasa sai na malamai. Yanzu sai zuwa mawaki miliyan 5, sai zuwa mawaki miliyan 4, miliyan da ma sai ga abin da ake ba malaman bai kai kuɗin alewar yaran ba a wata ɗaya. Yaran su siyasa, amma sai su lalata kakan haka. Wanda wani ba daidai ne. Malamai su ce su kowa isa, su ya kamata su kowa ɗaukaka. Shi sa kar ka bari wani siyasa ya wata da na yabi Malam Ibrahim Shekarau, wata ran na yabi Ganduje, wata ran na yabi Kwankwaso, wata ran na yabi El-Rufai, wata ran na yabi Ribadu, wata ran na yabi shugaban ƙasa. A iya abin da suka yi daidai, duk wanda bai na daidai ba kuma a kullum. Shi sa ne har yanzu a Najeriya ɗan siyasa da nasan zan yi alaƙa da shi ta kud da kud shine Professor Isa Ali Pantami. Wannan zan yi tallan sa, zan yi komai don na san ko daga ranar da ya tun daina gamuwa na haka zai taimaki sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai kiyaye al'amara. Sai ga mutum yana gwamna yana inda inda, amma a cikin wannan ko kuma ce zai muzanta ka, zai ta kai dinga ka ba ku 50,000, 50,000. A wani ne ke talaka, in za a tara mun gwamnatin gaba ɗaya zan iya ba su 50,000 50,000, zan iya ba su. Amma a tara malamai a ci mutuncinsu, a wulaƙanta su. Duk wanda ya ce zai baka kuɗi ma, in ya ce zai baka a cikin mutane, kar ka karɓa. In kuma ya ce zai baka kuɗin kuma suna da kima, karɓi ka sa a aljihu, haƙƙinka ne, kana ma bin su ciko. Da ce zai mutane a cikin mutane, kar ka karɓa, ka nuna kana da izza. In zai baka, ya zo gidanka ya baka, ko zo da ba kowa ya baka. Kuma idan ya baka, ruhu hadi sallallahu alaihi wasallam sa'id sa'id cewa ranar an jiwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ciwo a fuskarsa, an cire masa haƙori. Fatima ya isa ita ce ta zo tana wanke mai jini da ruwa, amma in ta zuba ruwan sai jinin ya ƙaru. Da Fatima ta ga jinin da ke fitowa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai tsaya ba, sai ta wata dabara, sai ta je ta mota bar makaba, sai ta ƙona ta, sai ta ɗebi wannan tokar, sai ta zuba akan wannan ciwon. Kawai sai tus'iduna wala taguna ala ahadin war rasulu yad'ukum fi ukhrakum fa asabakum ghamman bi ghammin. Sai Allah madaukin sarki ya ba, wato ya saka muku da wato damuwa akan damuwa. Ghamman bi ghammin, ghamman ala ghammin. Muna gane can da ya ce wala usallibannakum fi juzu'in nakhli, ay ala juzu'in nakhli. Mun gane ko? Can da ya ce a amintum man fi sama an yaksiba bikum al-arda. Anan ma ma'anarsa shine ala. Hadisin da ya ce aina Allah, aina Allah yake, tace Allahu fi sama, ai Allahu ala sama. To nan ma fa asabakum ghamman bi ghammin, ma'anarsa fa asabakum ghamman ala ghammin. Sai Allah madaukin sarki wato ya saka muku da damuwa akan damuwa. To menene damuwa akan damuwa? Damuwa akan damuwa, Ibn Jarir ne Tabari ya faɗa a cikin tafsirinsa, ko kuma wasu daga cikin malamai suka faɗa, suka ce al-ghammul awwal, Damuwa ta farko ta faru ne da yadda aka karya ku a yaƙin, sannan kuma aka yi shela cewa manzon Allah ya rasu. Wanda ya ce damuwa ta farko sallallahu alaihi wasallam. Na biyu kuma shine yadda mushrikai suka bi su hakan dutse. Wasu malaman suka ce a'a, bakin ciki na farko shine abin da suka rasa na ganima da kuma buɗi. Sannan bakin ciki na biyu shine nasarar da kafirai suka yi a kansu. Da Allah gane? To wannan shine fa asabakum gamman bi gammin likai la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum. Dan kar ku kin ciki akan abin da kuka rasa ko kuma abin da ya same ku. Wannan yasa malaman tafsiri suka ce in kalla ayan nan, wannan lamun din za'ida ce. Ma'anarta shine likai tahzanu ala ma fatakum sannan wala ma asabakum. Dan ku yi bakin ciki akan abin da kuka rasa shine na ganima. Sannan dan ku yi bakin ciki akan abin da ya same ku na jin ciwo da kuma kisa. Da mun gano na fassara? Fassara ta biyu suka ce a'a, likaila din tana da alaka ne da walaqad afa ankum. Bayan wannan gamman bi gammin da Allah ya hada ku da shi, sai kuma Allah ya muku afwa. Me yasa Allah ya muku afwa? Likai la tahzanu ala ma fatakum. Dan kar ku yi bakin ciki akan abin da kuka rasa. Kaga lamun wannan ladin tana. An gane? Wala ma asabakum, kuma dan kar ku yi bakin ciki akan abin da ya same ku na jin ciwo da kuma shahada su. Shi yasa Allah ya muku afwa. Domin sun ce likai la tahzanu din yana da alaka walaqad afa ankum. Wasu malaman tafsiri suka ce a'a, walaqad afa ankum, wannan likai la tahzanu ala ma fatakum yana da alaka da fa asabakum ghamman bi ghammi. Allah madaukin sarki sai ya saka muku saboda saba manzo Allah sallallahu alaihi da kuka yi da bakin ciki akan bakin ciki. To a wannan babun ne wannan lamun din ba ita, sila ce. Kaga sai zama Allah ya sa ya ba ku bakin ciki na farko da bakin ciki na biyu saboda mai likai tahzanu ala ma fatakum wa ma asabakum, dan ku bakin ciki akan abin da ya wuce muku, ya kubce muku, shine ganima. Sannan kuma da abin da ya same ku na jin ciwo da kisa, dan ku bakin ciki, shi sa Allah ya ɗauko da bakin ciki guda biyu, dan man bi gammin na bata an gane. Ko kuma a'a, tana da alaka da walaqad afa ankum, Allah ya muku afwa dan kar ku bakin ciki akan abin da kuka rasa ko abin da ya same ku. Duka wannan aya tana ɗauka. Lala mun gane? Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallahu khabirun bima ta'malun, Allah masani ne game da abin da kuke aikatawa. Darasin da za mu ɗauka a ƙarshe ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yi masa biyayya wajibi ne. In kana so kai nasara, to ka zama mai biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ba wai biyayya ta ciwa ciwa ba, a'a, ka ringa bibiyar Qur'ani da sunna da manzon Allah ya aikata ka aikata, me ya kudace ka kudace. Ai wannan babu ne mamaki wani babban malami ana zuga shi yana da jama'a, a tafsirinsa sai ya ce ana akan wai Allah yana sama, wai duk wanda ya Allah yana sama to ba a suna ba ne. To in an samu irin wannan mas'alar, abin da Allah ya ce fa inna nazartu fi shay'in farduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Sai a mayar da abin zuwa ga Allah da manzansa. Shin Allah yana sama ko Allah yana ko'ina? To Qur'ani zai ba mu ansa. Na farko dai akwai ayoyi guda bakwai da suka tabbatar da cewa Allah yana kan al'arshi, wanda kowa ya san al'arshi kuma tana sama. Muna gana kowa ya sani Allah ya tabbatar mana yana kan al'arshi, wanda al'arshin Allah kuma da yana al'arshin Allah tana sama. Wanda tunda al'arshin Allah tana sama, shi kuma Allah yana saman al'arshi. To shi za ka ga guda bakwai suna magana kan cewa Allah ya daidaita kan al'arshi. Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-'arsh. Haka Allah ya maimaita cikin suratu, wato suratu Yunus, wanda inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-'arsh. Kuma haka Allah ya faɗa ar-Rahman 'ala al-'arsh istawa. Da Allah ya faɗi wannan, Allah ya faɗa a cikin suratul Ra'd, Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi 'amadin tarawnaha thumma stawa 'ala al-'arsh. Ya faɗa a Ar-Rahman, ya faɗi a cikin suratul Al-Furqan, ya faɗa a cikin suratul Hadid da sauransu. Sannan wasu daga ayoyi suka ce ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'u. Duk wata kalma mai tsarki takawa take je gurin, dan Allah ana takawa ne a ƙasa, takawa take ce sama je gurin sa, kuma da aiki na gari gurin sa ake daga shi. Shiwa Allah. Kai Allah da kansa ya ce amintum man fi samai an yaksibu bikum al-ardha fa idha hiya tamur am amintum man fi samai an yursila alaykum hasiba. To waye a saman nan? Allah ne. Wannan shi ne abin da ayoyi suka tabbatar. Ayoyi a cikin Alƙur'ani da dama abin da suka tabbatar ke. Muna gane ha? Sannan kana so ka tabbatar da wannan mas'alar ulu, farko dai ka tabbatar da abin da Allah ya tabbatar, sannan ka tabbatar da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. Na mun gane? Shi yasa mun Allah hadisin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce ala ta'manuni wa ana aminu man fi sama. Ba za ku amince mu ba bayan wanda yake a sama ne ya amincewa, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ya amincewa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna gane? Yace ya'tini khabaru samai sabahan wa masa, saboda amincewa da labarin sama yakan zo min da safiya da yamma, domin ana wahayi sallallahu alaihi wasallam. Ga hadisin Tirmidhi da ya ce irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samaa. Ku tausaya wa na ƙasa, wanda yake sama sai ya tausaya muku. Waye wanda yake sama? Allah. Ya inganta cikin Bukhari da Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lamma qala Allahu al-khalqa kataba fi kitabi. Yayin da Allah ya gama halitta sai rubuta a cikin littafinsa, fa huwa indahu fawqa al-arshi. Littafin yana gurin Allah a can saman al-arshi. Sai ya ce inna rahmati ghalabat ghadabi, lalle rahmata ta rinjayi fushina. To yanzu wannan tambaya nan gurin, duk wannan yaron Allah yana ina? Yana sama. To ga hadisi cikin Muwatta da Sahih Muslim. Wani bawan Allah da bai wasu take mai kiwo, kura ta zo ta ci shi kuma ya mare ta. Daga baya ya kafara, kafara shine ya yanta ta. Manzo Allah ya ce ya ce zai yanta baiwarsa. Manzo Allah ya ce ya kawo baiwar ta jaraba, dan ba a yanta bayi sai mu'minai. Manzo Allah sai mata tambaya, ya ce mata aina Allah, a ina Allah yake? Ce Allah fi sama, Allah yana sama. Sai ya ce mata wa man ana, ni kuma waye? Tace anta rasulullah. Sai ce kai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Manzo ce atikaha fa innaha mu'minatun. Manzo Allah ce ka yanta wannan cikakken mu'mina ce, saboda ta yadda Allah yana sama kuma ta yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato manzon Allah ne. Shi sa Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah sai yake cewa as-salaf wal a'immatu wa sa'ir ulama'i sunna idza qalu innahu fawqa al-'arshi wa innahu fi as-sama'i fawqa kulli shay. In sai ka ce Allah yana kan al'arshi, ana nufin Allah yana can sama sama da kowa, ba wanda yake saman Allah, kowa a ƙasar Allah yake. To ga amma mai sauƙi, ba sai mun je da nisa ba. Littafin Risala in ka ɗauko mukaddimarsa da yake bayani akan Ubangiji, sai ya ce wa huwa fawqa arshil majid bi dhatihi wa huwa fi kulli makanin bi ilmi. Yace Allah da zatinsa yana sama can saman al'arshinsa, amma yana ko ina da iliminsa. Kuma yanzu bar kuma gana, in ka tashi zaka yi addu'a, daga hannu kake a zubo ma daga sama. Waye mai zubowa? Allah. Waye mai karɓa? Me yasa baka yi haka ba? Me yasa baka yi haka ba? Ko kudu ko kai arewa, amma sai kai haka. Kuma manzo Allah ya ce Allah mai karamci ne, mai kunya ne, yana jin kunyar bawa ya daga hannunsa sama ya roke shi ya dawo mai da wannan hannun empty. Allah baya. Kuma ko bebe ka samu, bebe ne in zai rantse ma sai dai maka mana ya rantse da Allah kenan. Ɗabi'a cikin adam ma na take nuna, amma babban malami ga ayoyi, ga hadisai, ga malikiya, amma duka bai san a ina Allah yake.
Kawai dan a saba wa sunna. Dan a saba wa sunna. Shi wani gani yake in yayi abin da Qur'ani da hadisi da fiqh ya zo da shi, kamar ya goyi bayan izala, sai ya saba. Wannan ne yasa saboda kiyayya wancan dan shi an biyu din baya jin kunyan ya shiga cikin su ya ɗebe musu mutane. Shi suka da musu ya ce tun da yake ritaya na biyu, ko jahilin izala bai ritaya ba, balle malamin izala. Ai ba zai ba. Saboda tambaya fa ɗari aka har yanzu ya kasa amsa ɗaya. Shi yanzu in kana so wannan ɗan shaitani wancan ɗan ƙara ɗan tatsi ne, in kana son hankali tashi ka ce za a yi muƙabala. In kuma ba wannan ba, ka ce mai Malam Kabiru da gwanin ya taho da zana ga hankalin sa ya tashi. Saboda abin da yake shirme ne, duk masu yadda da shi ba suna yi ne wajen su bakanta wa yan izala. Don mu da ruwanmu izalan nan fa ana yin ta tun mutane masu yin ta ba su mutum 10 ba. Har yanzu gashi mun zo mun yi kaka gida a Najeriya. Shi sa wani hankali sai ya tashi wajen taro, sai aka ce wannan taron an haɗa yan kadiriya da yan Tijjaniya da ahli sunna. Kawai mutumin ne sai fisge ya ce a bashi speaker. Ai kowa ma ahli sunna ne. Na ce da wata ma'ana? In ana nufin duk shi'a, to kowa ahli sunna ne. Amma ana maganar masu itikadin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kudirce da sahabbai, masu aiki da Qur'ani da hadisi, ku ba ahli sunna ba ne, mu ne kadai ahli sunna, mu ne yan izala. Amma ku musulmi ne yan uwanmu. Yau musulmai ne yan uwanmu. In an taba ku za mu yi jan wuya, mu ba irin kuma ne za mu kafarta ku. Mu in dai mutum ba yayi abin kafirci ba kuma babu wani uzuri da za a iya masa uzuri, mu ba za mu yadda mu ce da wani kafiri ba. Mu Allah ya ga mana wala yajrimannakum shana'an qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Muna gane? Sai Allah ta'ala ya ce
ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتال إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم. Sannan sai Allah maɗaukin sarki ya saukar muku da aminci ta hanyar gyangyaɗi, wato bayan duk abin da ya faru. Wani gyangyaɗin yaksha ta'ifatan minkum, yana lulluɓe waɗansu daga cikin ku. Shine thumma anzala alaikum min ba'di al-ghammi, sai Allah ya saukar muku a bayan wannan bakin cikin, a bayan wannan nasar da aka yi akan ku, sai Allah ya saukar muku da me? Amanatan nu'asan yaksha ta'ifatan minkum. Sai Allah ya saukar muku da nutsuwa. Wannan nutsuwa ta zo ta hanyar gyangyaɗi wanda ya zama ya lulluɓe wasu daga cikin ku. Wannan ne sa Talha yake cewa ghashiyana nu'asu wa nahnu fi musafina yawm Uhud. Muna cikin sahun yaki kawai sai gyangyaɗi zo lulluɓe mu. Sai ya ce faja'ala sayfi yasqutu min yadi wa akhudhu wa yasqutu wa akhudhu. Kai sai da takobi na zo ya faɗi ko ya faɗi ɗauko saboda ina gingidi. Mana Allah ya ba su wannan nutsuwa a daidai wannan lokaci. Shine can ya ce irga shi kuma nu'asa amanatan min. Abdullahi dan Mas'ud yana cewa an-nu'asu fil qitali min Allah wa fi salati min shaytan.
In aka je filin daga sai kaga sojoji suna ɗan yin gyangyaɗi, to wannan daga Allah ne dan ya ba su nutsuwa, dan su zama fresh su zo su yaƙin yadda ya kamata. Amma an ga mutum yana sallah yana gyangyaɗi, to wannan shaidan da ya zo baya so yi sallah. Shi sa manzo Allah ce in kana sallah ka ji bacci ya zo zai kama ka, to kwanta, dan kar ka je mai karanta aya kai ba Allah ka je kuma ka canja wani abu ka zagi Allah. To sannan sai ce wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum. To a cikin kuma akwai waɗansu jama'a wanda al'amarin su ma ya ishe su, sun kasa nutsuwa balle har wannan abu ya same su. Me yasa suka kasa wannan nutsuwar? Yadhunnuna billahi ghayra al-haqqi dhanna al-jahiliyya. Sune wa Allah zato, zaton da ba na gaskiya ba, irin zaton mutanen jahiliyya. Ka san mutanen jahiliya in an je yaƙi an yi nasara sai mutum ya ce muna da gaskiya. In an yi nasara akan kace baka da gaskiya, ba haka ba ne. Wani sa'in Allah yana ba wa makiyan mu nasara akan mu dan mu gyara, wani sa'in kuma sai ba mu nasara dan mu ɗaukaka. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yaquluna, sai fassara zannan jahiliya din kansa, ya ce yaquluna hal lana min al-amri min shay. Sai suka ce yanzu muna da wani abu daga cikin wannan al'amari, wai muna da cewa kuwa a matsayin muna ba masu gaskiya, gashi an zo an yi nasara kan mu, hanya muna da gaskiya, muna da cewa muna da gaskiya. Kaga daga nan kaji mutum fara faɗa wannan, to ya tashi daga aiki. Insha Allah ce kul ga ya musu aikin Allah, inna al-amra kulluhu lillah, al'amari ba ɗayan sa Allah. Yukhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak, suna koyewa a cikin su abin da ba za su iya bayyana ba. Me suke koyewa? Yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutina hahuna. Za su rinka cewa kaga wannan addinin da mu ne da gaskiya, da muna da ta cewa, da mu ne akan daidai, da ba a kashe mu a nan gurin ba. Muna gane? Wai da ba a yi nasara a kansu. Shi sa Abdullahi ibn Zubair, to shi a Zubair din yake na ganni tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da tsoro ya tsanani, kafirai suka yi kan musulmi. To daga nan sai Allah ya aiko mana da bacci. Sai ya ce fa ma minna min rajulin illa dhakruhu fi sadri. Ba wani mutum a cikin mu wace sai kaga ka wannan haɓarsa akan ƙirjin sa ya dan kishin da haka. Sai ya ce wallahi na ji lokacin da Mu'attif ibn Qushayr yake cewa abin da yake faɗa sai na ji kamar a mafarki. Yana cewa law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna. Da a ce muna da ta cewa akan wannan al'amari, da mu ne da gaskiya, da ba kashe mu a wannan yaƙin Uhud ba. Kaga suna so me? Su discourage musulmi. Sai ce fa fistuha minhu wa fi dhalika anzala Allah. Na kiyaye wannan kalma kawai sai Allah ya saukar. Allah ya saukar yana cewa yaquluna law kana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna. Sai Allah ya ce kul da ya musu ya manzon Allah, law kuntum fi buyutikum, da za ku kasance a gidajen ku ba ku fito kun zo nan ba, labaraza alladhina kutiba alaihim alqatl ila madaji'ihim, da waɗanda Allah ya rubuta sai an kashe su a yau sai su fito daga inda suke sun zo nan inda za a kashe su a kwantar da su. Saboda in Allah ya maka kare yau za ka sai adadin da Allah ya sama shine zai kashe. Da haka kakkai tunanin za ka iya gujewa mutuwa. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada. Haka in kuna mutuwan ba sai ta zo. Da lamunan to wannan shine abin da su suke faɗa munafika wanda suke faɗa maganganu. Law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alaihim alqatl ila madajihim. Ga hadisin Imam Ahmad, idan Allah ya ajalin ka yanzu yana Gezawa, to sai ka je gezawar, wani dalili sai kai Gezawa. In a Makka ne sai kawai a sa masa umara, sai a sa masa aikin hajji, ka nemi wuri kila wani gidanka ne da ka bayar haya za ka sayar ka tafi, saboda ajali ya ka je ana cikin aikin hajji da gari sai ka rasu. Mutane ne suke haka. Allah ya ci an ba Aminu Dini. Wata rana Abu ce to in kuma tsamu sai ta Madina mutu. Da ƙarshe kuma je Madina ya mutu. Allah sa mu mutu da imani. Allah sa kuma mu mutu a garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa duk abin da zai same ka Allah ya rubuta.
Malamai suna cewa idza arada Allahu shay'an ya asbab. Idan Allah yana son abu ya faru, sai tattali dalilin da ya sa. Shi yasa za ka kallo ne ya zama gwamna, ka ci mamaki aka yi wa ya zama gwamna. Allah ya kawo dalilan da ya sa ya zama gwamna. Allah ne ka dalili. Yanzu ka ɗauko Malam Ibrahim Shekarau, Allah ya ƙara masa lafiya. Kaga ai ya zama gwamna kuma yayi abin da ya kamata. Amma lokacin da yake gwamna yana famsec, aka dawo da shi classroom teacher. Classroom teacher ne kuɗin da zai zo ya takara. Amma Allah ya kawo dalili, ya kawo shari'a, ya kawo kaza, ya kawo kaza. Kawai sai ga Malam Shekarau ya zama gwamna, yawa mutane kuma abubuwan alkhairi. Da haka duk wanda ya biyo baya, ko Kwankwaso ne, ko Ganduje ne, ko Abba ne, za ka akwai dalilin da ya sa suka hau. Ba don wannan dalilin ba da ba za su hau ba. Haka idan Allah yana so abu ya kasance, yanzu malam alamin ba ne yake mun rikodin, idan Allah ya zama gwamna sai Allah ya kawo dalilan, sai ka ce wannan mai rikodin din barista din ne shine zai zama gwamna. Wato Allah yana so kenan. To Allah ya muku haka ne wal yaftaliya ma fi sudurikum, dan Allah ya jarrabe. Mana Allah ya ce hada kada, malami ce hada qadarun qaddarahu Allah azza wa jalla. Wannan hukumar kaddara ce da Allah ya kaddara cewa sai an kashe ku a wannan ranar. Wa hukmun hatmun, kuma tabbataccen hukunci ne, la muhida la wala manas, ba za ka kauce ba kuma ba za ka kauce a wani guri kace ba zai same ka ba. Wal yaftaliya ma fi sudurikum, kuma dan Allah ya jarrabu abin da ke cikin razanku, wa yumahhisa ma fi qulubikum, kuma Allah ya tace abin da ke cikin zukatanku. Malam ya ce yaktabirukum bima jara alaikum liyamiza al-khabitha min at-tayyib. Abinda Allah ya juyar da nasara zuwa ga kafirai, to Allah yayi ne dan ya jarrabe ku, dan ya ware masu imani na gaskiya da masu na gaskiya ba, dan a ware masu tsarki da wanda ba su tsarki, ba su da tsarki ba. Ma kana Allahu liyadara al-mu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. An gane ko? Wa yudhhira amna al-mu'mini min al-munafiqi lin-nas fil aqwali wal af'ali, dan kuma Allah ya bayyana da maganganun mu'minai da kuma irin maganganun munafikai, da kuma irin ayyukan mu'minai da irin aikin munafikai. Ko a cikin wannan ayar ai mun gani, ko ba haka ba? Sai Allah ya ce wallahu alimun, Allah masani ne bi dhati suduri, da abin da ke cikin kiraza. Allah ya san kowa mai kirkirce a cikin zuciyarsa. Da haka wannan dai abu ne da ya shafi yaƙin Uhud, wanda insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu ci gaba da gobe daga aya insha Allah ta'ala 156. Abinda na faɗa ya zama daidai a yau, Allah ya ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah ya mana kafa. Subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.